Turare yana sa ƙanshin jiki, yana sa ƙanshin tufafi, abu ne mai kyau. Amma an hana mace ta sa turare ta fita don maza su ji ƙanshin turare. Shi ne kawai.
Kun ji malamai guda shida? To su ma fassarar kama kare ce suka yi. To yanzu dan Allah ina so in ji, shin wani abu da wace aya ya kama?
Babu.
Ka ce mace wai dan ta sa turare kawai da ta fita wai shikenan ya zama zina. To yanzu ita ma kuma wadda ta je ta yi zina fa, ita ma hukuncin ta ɗaya da wanda ya sa turare kenan. Abin da ya ɗaya ne kenan, da sa turare da zina abu ɗaya ne. Turare fa kawai a sa turare shikenan a wuce a ji kamshi. Sai dai ta wuce tana wari ko ake nufi? Eh?
Kuma ana nan ana ta sa.
Inna lillahi wa inna. To ita mace ba
Auzu billahi samil alimi da shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Ubangiji ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayen gidansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. A cikin jerin gwano na warwarin shubuha da muke wa Yahaya ɗan Masussuka, wannan shine na 38. Yahaya ɗan Masussuka mutumin nan dai da ya ce bai yarda da hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, aka ce menene matsalar, ya ce saboda su Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Ya manta cewa shi ma kansa Alkur'ani an tuhume shi da irin wannan tuhuma, amma bai sa Alkur'ani ya zamanto ƙarya ba. Da yawa sun tuhume manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah. Allah bai masa wahayi ba, Allah bai faɗa ba, shine kawai ya zo duniya yake cewa da al'umma Ubangiji subhanahu wata'ala ya aiko shi. Su al-Imam al-Bukhari abin da suka yi shine rawaitowa da tattarowa, wanda wannan bai saba wa Alkur'ani ba. Don haka shi yasa babu maganar al-Imam al-Bukhari a cikin littafinsa. Iya maganarsa shine ya ce qala haddasana, sai ya ambaci sunan malaminsa har ya tike kan sahabi har akai ga manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma ya haɗa masussuka dan ya batanci ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya fake da su Bukhari da Muslim ya ci mutuncin su ya zage su. Wanda in aka bi wannan tafarki na ya haɗa masussuka shine ma iya cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai ce komai ba, bai aikata komai ba. Domin idan ya ce komai ko ya aikata komai, da wannan abin da manzon Allah ya faɗa da wannan abin da manzon Allah ya aikata, aiko suna da muhimmanci ga al'ummar musulmi, domin ta gare su ne, ta hanyar su ne za a gane yadda za a yi aiki da umarnin Alkur'ani, yadda za a yi aiki da fahimtar Alkur'ani. Domin mun yarda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa sanin abin da Allah ya saukar masa na umarni ko na hani ko na aiki. To ya haɗa masa suka ya ce kar mu tsaya mu ɓata wa kanmu lokaci wajen bincikar yaya manzon Allah yayi, kada mu tsaya mu ɓata wa kanmu lokaci wajen bincikar yaya manzon Allah ya faɗa, kada mu tsaya mu ɓata wa kanmu lokaci wajen fahimta ko sanin ko neman sanin yadda manzon Allah ya yi mu'amalarsa da wasu mutane. Ya ce mu takaitu kan Alkur'ani kaɗai, mu ɗauka, mu karanta, mu bibiye shi, mu iya fahimta da kanmu. Wanda magana ta gaskiya shine fahimta ta ta sha bamban da fahimtar ka, kwakwalwata ta sha bamban da kwakwalwarka. Kana iya fahimto abin da ya saba wa fahimta ta, ni ma ina iya fahimto abin da ya saba wa fahimtar ka, kamar yadda muke gani a tafiyar 'yan Kala Kato. Sun ɗauki Alkur'ani ne da kansu, suna bincike da kansu, don haka shi yasa kowa yake gina tafiyarsa akan fahimtarsa. Wani ya ce babu ma sallah gaba ɗaya, wani kuma ya ce a sallah raka'a ɗaya, wani kuma ya ce a sallah raka'a 17 ne a yini, wani kuma ya ce ga abin da ya fahimta. Irin wannan fahimta suka yi ba a sallah ba kaɗai, haka azumi, haka zakka, duk sun rarrabu. Abin da ya kai su ga wannan shine kowa ya ɗauki Alkur'anin ya fahimta da kansa ba tare da ya dogaro ga wanda shi aka saukar Alkur'anin ba, kuma bai dogaro ga abin da magabata suka fahimta cikin Alkur'anin ba. Da wannan ta sa Yahaya ɗan Masussuka shi ma ya ƙirƙiro nashi tafiyar don ya ja nashi jama'ar, ya cika motarsa da fasinja, ya je ya juye su a cikin wutar jahannama. A wannan karo ya ɗauko hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake bayani akan hukuncin mata su saka turare su fito da shi cikin maza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkanin matar da ta fito sanye da turare a jikinta don maza su ji kanshinta, sai manzo Allah ce wahiya zaniya, ita din mazanaciya ce, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya haɗa masa suka ya ɗauki wannan hadisi tare da majabakinsa Malam Maha a gefensa, suna ta kyakyatawa da dariya. Idan an zo kan wata gaba sai su tuntsire da dariya su maimaita gabar, suna masu kakaci don su bakanta wa al'ummar musulmi. Wannan ba sabon abu ba ne, tarihi ya nuna mana cewa Alkur'ani ma ya ba mu labari cewa waɗanda suke kafirai munafukai suna yin wannan salo na su ga cewa sun bakanta wa al'ummar musulmi. Har Allah ke cewa innaman najwa minash shaitani liyahzuna alladhina amanu. Ganawa irin wannan shaiɗanai ne suke yi don su bakanta waɗanda suke mu'minai.
Hakanan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labari dangane da da'awar annabawa da mutanensu. Mutanensu sun ɗauki gabarin cutar da su ta hanyar gaya musu baƙaƙen maganganu da zagin saƙon da suke ɗauke da shi. Annabawa suka ce da su, wala nasbiranna ala ma azaitumuna, kuma wallahi za mu yi haƙuri bisa cutarwar da kuke mana. Lallai ya haɗa masa suka ka cutar da mu, domin duka wanda aka taɓa masa annabi sallallahu alaihi wasallama in dai da imani a cikin zuciyarsa to dole ne ya ji babu daɗi. Amma kuma za mu ɗauki mataki wanda shari'a ta ba mu, kuma za mu ɗauki mataki wanda dokar ƙasa ta ba mu ba tare da mun ƙetare iyaka ba. Allah ka dacar da mu. Wajen mayar maka da raddi ya haɗa masussuka akan wannan hadisi, za mu kasa maganar mu gida uku. Kaso na farko za mu yi magana akan cewa shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da iko ya halasta ko ya haramta? Shin Allah ya bashi wannan cikakken iko na ya halasta ko ya haramta? Lallai kuwa Alkur'ani ya tabbatar mana cewa annabi yana da wannan hukunci, hukuncin halastawa ko hukuncin haramtawa, ba kamar ɗaiɗaikun mutane ba. Ni bani da wannan hukunci, kai ma baka da wannan hukunci. Wanda yake da wannan hukunci su ne Allah da manzansa. Ubangiji ya faɗa cikin suratul Ahzab, Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyaratu min amrihim. Ba zai yi ga mumini namiji da mumina mace ba idan Allah da manzansa suka zartar da wani hukunci ya zamanto suna da zaɓi cikin abin da Allah ya hukunta ko manzon Allah ya hukunta. Wannan ya nuna mana cewa Allah yana da hukunci, manzon Allah ma yana da hukunci. Ko da wani zai ce inil hukmu illa lillah, hukunci ba a hannun kowa yake ba face a hannun Allah. To sai mu ce maka eh, ai hukuncin da manzon Allah zai yi yayi ne bisa dacewar Ubangiji subhanahu wata'ala. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu. Ubangiji ya ce ku yaƙi waɗannan da ba sa imani da Allah, ba sa imani da ranar sakamako. Sai Allah ya ce wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu, ba sa haramta abin da Allah ya haramta, wa rasuluhu, ba sa haramta abin da manzonsa ya haramta. Shi ya nuna mana cewa baya ga hukunci manzon Allah yana halastawa kuma manzon Allah yana haramtawa, kamar yadda muka gani a cikin wannan aya. Akan haka ne ma Ubangiji subhanahu wataala ya ce da mu kawai musallama in manzon Allah ya hukunta. Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala al Ubangiji yana faɗa cewa inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Kaɗai magana da mu'minai suke faɗa idan an kiraye su zuwa ga hukuncin Allah da manzansa sai su ce sami'na wa ata'na, mun ji kuma mun yi biyayya. Domin manzon Allah ya fi kowa sanin abin da Allah ya saukar masa, kuma ya fi kowa fahimtar abin da Ubangiji ya saukar masa. Wannan gaba na farko wajen mayar maka da raddi akan wannan shubuha da ka kawo, za mu tabbatar maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta sanya turare ga mace ta fito domin maza su ji kamshi ne, saboda Allah ya bashi iko ya haramta. Kalas. Gaba na biyu shine sai mu tafi kan cewa shin turare ya halasta ma? In muka koma cikin Alkur'ani, turare ga mace ta fito ta bayyana turare mutane su ji kanshi haramun ne in muka koma ga ayoyin Alkur'ani mai girma. Za mu ɗauko aya cikin suratu, wato cikin suratul mu'minun, wato cikin suratul Nur. Ubangiji yana faɗa cewa wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna, ka faɗa mu'minai mata su rintse daga ganin su. Allah ce wa yahfazna furujahunna, kuma su tsare al'auransu, wala yubdina zinatahunna, kada su bayyana adonsu illa ma zuhara minha, sai abin da ya bayyana daga adon, inji Ubangiji subhanahu wataala. Ubangiji ya ce wala yubdina zinatahunna, wannan ita ce gabar da za mu kafa hujja da ita, kada su bayyana ƙawarsu, kada su bayyana ado kenan. Kowa ya sani cewa turare yana daga cikin kayan ado, turare yana daga cikin kayan kwalliya. Saboda kayan kwalliya shine kayan nan dai da mata suke sakawa don su ja hankalin samari, don su ja hankalin ɗa namiji, baya ga sun yi kyau kenan. To haka nan turare yana taka muhimmiyar rawa wajen jawo hankalin ɗa namiji zuwa ga ƴa mace. To shi yasa Allah ce wala yubdina zinatahunna, kada su bayyana adonsu, wanda turare yana daga cikin kayan ado. Tunda aka ce kada su bayyana, ya nuna cewa kada su bayyana turare kenan. Kamar yadda Ubangiji ya ce kada su bayyana wala yubdina zinatahunna. A wani da Allah ce illa li bu'ulatihinna, sai ga mazajensu. Menene bambancin wannan gaba da wancan hadisi? Hadisin fa ya nuna cewa in banda mijinta bai dace wani ya ji kanshin turarenta ba. To kaga a nan ma Ubangiji ya nuna cewa in banda mijinta bai dace wani ya ga kayan adanta ba, bai dace wani ya riski wato ya yi hange ya duba zuwa ga kayan kwalliyarta ba. Kaga wannan shi ma zai shiga ciki. Kafofi na saduwar zina ga ɗa namiji ko kafofi na aika saƙon zina ga ɗan adam kafofi ne guda huɗu. Na farko kunne, na biyu hanci, na uku idanu, na huɗu fatar jiki. Dukkaninsu kuma Ubangiji ya hana a cikin Alkur'ani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa dangane da kunne, Allah ya ce da mata fala taqda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun. Kada ku karere muryar ku lokacin da kuka zo magana, domin yin haka din zai haifar da cuta ga waɗanda suke da cuta a cikin zukatansu, zai sa su ji sun samu nutsuwa ko su je ga aikata wani abin da yake na zina.
Akan wannan Ubangiji ya ce da mata su riƙa wato kula da muryarsu lokacin da za su yi magana, don kar su aika da saƙo na zina ga waɗanda suke masu sauraron su, musamman cikin maza masu wato rashin lafiya a cikin zukatansu. Hakanan abin da ya shafi idanu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce da su wala yubdina zinatahunna, kada su bayyana adansu, kada su bayyana ƙawa, saboda mai su tsare idanun mazaje daga kallon su. Hakanan abin da ya shafi fatar jiki, Ubangiji ya ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina ta hanyar taba mace ko ita mace ta taba ka. To ta hanyar hanci abin da zaka shaƙa ya isar maka da saƙo na zina shine turare. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta ga mace ta saka kaya wanda ke ɗauke da turare ta fito kan titi mutane suna shakan kanshinta, bisa da abin da Ubangiji ya ce wala yubdina zinatahunna, kada su bayyana ƙawarsu, kada su bayyana adansu. Da haka menene illa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mata su fito cikin turare? Menene illa a nan? Wanda illar da take cikin karairaya murya, illar da take cikin bayyana ado, tana cikin bayyana ƙanshin turare. Don haka menene illa a ciki in ban da zandaka da rashin albarka da kuma neman halaka? Ka ɗauko maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam kuna maimaitawa cikin dariya da kakaci. Ubangiji ya faɗa cewa qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Shin yanzu da Allah da ayoyinsa da manzansa kuke wa isgilanci? Kada ku kawo hanzari. Ubangiji ya ce lallai kuɗin kun kafirta. Har ma Ubangiji subhanahu wataala yake cewa suna da azaba mai raɗaɗi, masu isgilanci da Allah, masu isgilanci da ayoyin Allah, masu isgilanci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yana iya cewa a to ai mu ba manzon Allah din muke nufi ba, waɗanda suka rawaito maganar muke nufi. To ai shine ce maka magabata su ma cikin kafirai, magabatanka su ma haka suka yi. Idan suka yi suka ga Alkur'ani sai su ce mu fa ba Allah muke yi wa ba, manzon Allah da ya kirkiro Alkur'anin shi muke mayarwa raddi, shi muke zolaya, shi muke gaya wa bakakin maganganu. To wannan kaga ba wai kai ne faro ba, da yawa sun rigaye ka da irin wannan salo. Kafirai suka ce in huwa illa rajulun iftara ala Allahi kadhiba wa ma nahnu lahu bimu'minin. Annabi Muhammad suka ce wai ba kowa ba ne face mutum wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah. Suka ce mu ba masu imani ba ne da shi. Haka nan Ubangiji ya hakaito mana irin miyagun kalmomi da kafirai suke faɗa akan da'awar manzon Allah. Ubangiji ya ce wa yaqulu ladina kafaru lasta mursala. Kafirai suna cewa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lasta mursala, kai Allah bai aiko ka ba. Wannan salo da ya haɗan masussuka ya bi wajen ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine salo kwabo da kwabo da mushrikai suka bi wajen ƙaryata Alƙur'ani. Amma wannan salo bai sa Alƙur'ani ya zamanto ƙarya ba. Alƙur'ani littafi ne gaske wanda Ubangiji ya saukar da shi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakanan maganganu da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama sun tabbata cewa manzon Allah shi ya furta su. Idan wasu ayyuka ne aka rawaito su, sun tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya aikata su. Duniyar musulmi da haka suke bautar Allah, kuma wannan shine tsarin da duniyar musulmi suka rayu akai sama da shekara 1000 da ɗoriya. Amma haka kawai aka waye gari wanda ya ci tafi karfinsa shine ya haya dan masussuka, ya daina sana'ar sai da magani ya dawo sana'ar ƙarya ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya cimma wata mummunar manufa da ke cikin zuciyarsa. Hanya ta uku da za mu bi wajen bayar maka raddi a cikin wannan bidiyo naka da muka saka. Zamu ji ya haɗa masussuka yana cewa dan me za a kira wacce ta saka turare da cewa mazinaciya. Da haka shi yana ganin haka din ya zamanto kage, an jefe ta da abin da bata aikata ba. Don me za a ce da ita wahiya zaniya, ita din mazinaciya ce kawai dan ta saka turare. Idan wannan shine abin da za ka yi wa hadisan manzon Allah hukunci da shi, to sai mu koma cikin Alkur'ani mai girma, za mu samu wani abu makamancin wannan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba da wasu umarni wanda za mu kawo misalai guda biyu a kansu. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa wa ashhidu idza tabaya'tum, ku riƙa kafa shaida idan za ku yi ciniki, walau kai za ka saya ko kai za ka sayar. Wannan shine hukuncin Ubangiji subhanahu wata'ala. Hakanan Ubangiji ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujuna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Sakakkun mata, Ubangiji ya ce kada su fita daga cikin gidajensu, kada kuma mazaje ku fitar da su daga cikin gidajensu. Wannan shine hukuncin Allah subhanahu wata'ala. To sai mu koma cikin Alkur'ani mu ji wani irin suna Ubangiji ya kira mutumin da bai wato hukunci da abin da ya saukar ba. Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, Ubangiji ya ce waɗannan su ne kafirai. Yanzu ya haɗa masa suka zai iya cewa dukkan wanda bai kafa shaida ba wajen ciniki ya zamanto kafiri, domin hukuncinsa shine hukuncin wanda bai hukunci ko bai aiki da abin da Allah ya saukar ba. Hakanan dukkan wanda ya saki matarsa ya kore ta, bai batta ta zauna ta yi idda a gida ba, da haka shi ma ya haɗa masussuka zai iya cewa kafiri kenan, tuna gashi Alkur'ani ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Bayanin da zaka yi wajen ka nuna cewa ga abin da wannan aya take nufi, ga abin da wancan aya take nufi, shine makamancin bayani da za mu yi wajen maka Fayyace maka bayani dangane da me wannan hadisi yake nufi kuma menene wancan aya take nufi. Idan Ubangiji ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, to me ake nufi da azzaniyatu a can? Sannan kuma me ake nufi da wato wahiya zaniya a cikin wannan hadisi? Don haka kiran mai laifi da wani kakkausan suna ko da wani kakkausan hukunci ba ana nufin cewa hukuncin ya tabbata a kansa ba, sai dai ana bashi wani suna ne don ya zamanto abin kyama a zukatan mumine masu sauraro. Da haka abin da za mu faɗa maka shine ga aya nan mun kawo maka. Allah ya yi umarni kuma shine hukuncin Allah. Ku yi ciniki idan wato ku kafa shaida idan za ku yi ciniki. Kada ku fitar da mata daga gidajensu idan kun sake su. Kuma ko shakka babu wannan shine hukuncin Allah wanda Allah ya saukar a cikin Alkur'ani. Don haka duk wanda bai aiki da wannan hukunci ba ma iya kiransa kafiri kenan, dogaro da faɗin Ubangiji wa mallam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Da haka dole sai ka koma wajen malamai, su ne za su rinka maka fashin baki game da kalmomi na shari'a, walau kalma da ta zo cikin Alkur'ani ko kalma da ta fito daga baki mai tsarki, bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yayin da ka bijirewa malamai, don haka zaka samu cin karo a cikin kwakwalwarka game da ayoyin Allah, zaka samu cin karo a cikin kwakwalwarka game da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kwata-kwata baka bi layin karatu ba, baka bi layin malanta ba, baka bi layin ɗalibta ba. Babu abin da kake aikatawa face zandaka da munafurci da kuma kawo farmaki wa addinin musulunci. Amma ka sani ire-iren ka da yawa sun aikata aiki irin wannan ba su yi nasara ba, sun tafi sun bar addinin musulunci ya ci gaba da wanzuwa kuma cikin nasara. Da haka kai ma haka zaka gama lokacinka ka zamanto kabaru kana tamkar ba a yi ka ba, sai dai ka shiga kundin tarihi irin yadda Mai Tatsi ne shi ma ya shiga kundin tarihi. Daga ƙarshe muna roƙon Ubangiji ya tabbatar da mu akan gaskiya, ya ba mu ikon aiki da gaskiya, ya kashe mu akan gaskiya, ya tashe mu tare da masu gaskiya. Tsakanin mu da ya haya dan masussuka, duk wanda yake kan gaskiya Allah muna roƙonka Allah ka taimake shi, Allah ka agaje shi. Duka wanda yake kan bata, ya Ubangiji muna roƙonka Allah ka damara shi. Duka wanda yake da mummunan nufi da mummunan manufa akan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji muna roƙonka Allah ka sanya shi ya zamanto aya. Allah ka yi masa mummunar kamuwa, Allah ka yi masa mummunan ƙarshe. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayen gidansa da sahabbansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.